Kan tarayyar Joyce Meyer Ministries. Bari in tambaye ku wani abu, nawa daga cikin ku kuka san cewa ba za ku yi murna ba idan kuna da wani abu in ban da nufin Allah? Ƙwarai, sa'an da nake shekara 18 na yi aure ba cikin nufin Allah ba. Wayyo, shekarun nan guda 5 masu ban tsoro, da tsiyacewa da wawanci ɓatattu na hauka da shiririta. Kuma na san cewa bai dace ba sa'an da na yi shi a can ciki da zurfi. Ji, za mu iya sani a can ciki da zurfi cewa wani abu bai daidai ba. Kuma har yanzu ina son shi sosai cewa muna tarjewa abin da muka sani daga cikinmu kuma yi shi dai. Don haka sa'an da muka yi addu'a iya yadda muka iya, muna buƙatar mu yi addu'a bisa ga maganar Allah. Muna buƙatar mu yi addu'a ga nufin Allah, kuma bana buƙatar in yi addu'a, Allah ka ceci ɗana idan nufinka ne. Na riga ya na sani cewa wannan nufinsa ne. Bana ma buƙata in addu'a Allah ka biya mani bukatuna idan nufinka ne. Littafi mai tsarki ce mani nufinsa ne ya biya mani bukatuna. Amma bana buƙata in gaya mashi yadda zai yi shi da sa'an da zai yi shi. Ka taɓa ba ma Allah shawara, to Allah za ka iya. I, na yi wancan a da, za ka iya, ka gane. Kuma saurara, ina yin addu'a kawai game da kowane abu. Ina nufin babu wani abun da bani da ƙarfin zuciya an roki Allah akai ba. Kuma ina jin ina da tsaro ƙwarai a cikin yin shi saboda na tabbata idan bai dace mani ba, ba zai bani shi ba. Don haka kada ka taba jin tsoro cewa kana roƙon Allah abu yayi yawa. Idan kana ba zai baka shi ba. Amma ina addu'a kula yomi sa'an da ina addu'a Allah zan roƙe ka domin wannan. Ina son shi, amma idan bai dace ba kada ka bani shi. Saboda ba na son abin da kake so in samu. Don haka ko menene zai ɗauka ya kai mu daga inda za mu yi amfani da Allah mu sami abin da muke so. A da jerin ɓatutuwa na addu'a na abin ban tausayi ne ƙwarai. Ina nufin ina da waɗannan abubuwa guda 15 idan Allah bai yi su wani ranan ba, ban san ma ko zan iya kasance na ceto ba. Yanzu Allah idan ban samu nasara yau ba, to zan kasance cikin rashin jin daɗi dukan rana. Ayya yarinya. Ubanmu da ke cikin sama, a tsarkake sunanka, a tsarkake sunanka, mulkinka shi zuwa aikata nufinka a duniya kamar yadda yake a cikin sama. Kuma ba mu ranar yau ga abinci ne, ka gafarta mana laifofinmu kamar yadda muke gafarta wa waɗanda suka yi mana laifi. Yana nan daidai a cikin abin da muke kira addu'an Ubangiji. Kada ka je kana jin tsoro cewa za ka yi addu'a ba bisa ga nufin Allah ba. Ka yi addu'a da ƙarfin hali kawai. Girman kai. Na tambayi Penny da safen na mataimakiyata ta gudanarwa, na ce, Penny, ko kin taɓa yin gwagwarmaya da girman kai a rayuwarki? Ta ce, babu har sai da kika fara yin wa'azi akan shi. Ina tsammanin wancan amsa mai kyau ne. Ta ce, ban san cewa matsala ba ne ko kaɗan har sai da kika fara wa'azi akan shi. To ta ya za ka gane idan kana da matsala na girman kai? To, ya yake da sauƙi ka kasance ka yi kuskure? Ya yake da sauƙi ka ce ka san me, na yi kuskure? Ya yake da sauƙi ka karɓi jagora ko gyara daga wani ba tare da ƙare kai ba? Yaya muke kasancewa da shar'antawa? Ya muke shiga harkar wasu mutane ku kuma kasance da ra'ayoyi game da abubuwan da suke yi? Ya yawan yadda muke so a ganmu a kuma gane da mu, ya yawan yadda muke so a yi mana tafiya, yawan yadda muke so a yaba mana. To yanzu wasu daga cikinku za su kasance da matsala da fahariya baka taɓa tsammani kana yi ba.
Bari in gaya maka wani abu, ‘ya'yan fahariya yana da yawa sosai. To, ina da abu ɗaya da nake so in karanta maku a cikin nasin, kuma za mu ƙyale wannan. Kasan fahariya, ba za ka ma roƙi Allah don taimako ba idan baka da kaskanci. Saboda yancin kai shine ‘ya'yan girman kai. Kamar yaro ɗan ƙarami, ina yi da kaina ma, ina yi da kaina ma. Luka Sura 18 aya 9 ya kuma faɗi wannan misali, shi Yesu kenan, ya kuma faɗi wannan misali ga waɗansu da suke amincewa da kansu masu adalci ne, cewa suna da adalci da daidaituwa a gaban Allah, suna mai da sauran mutane wofi. Ya ce mutum biyu suka tafi cikin haikali ɗaki garin yin addu'a, ɗaya Bafarise ne, ɗaya kuma mai karɓan haraji. Shi Bafarise ya tsaya cikin takama da dukiya. Ban san ko menene wancan yake nufi ba, amma ina tsammani yana kamar irin. Kuma ina ƙaunar wannan abin na gaba, yana addu'a da kansa haka. Ba ma da Allah ba ne lallai yana addu'a, yana addu'a ma kansa ne. An taɓa ce maka ka yi addu'a a bainar jama'a ko ka bi da mutane cikin addu'a, kuma ka taɓa fahimci cewa ka fi damuwa game da yadda mutane suke jin ka fiye da yadda abin da kake gaya ma Allah? I, ni na yi. Sai ya fara yin addu'a da kansa haka, ya Allah, na gode maka ba kamar sauran mutane ne nake ba. Ina nufin za ka iya tsamanin wani, amma gani ga abin zai yiwu ba za mu faɗe shi ba. Masu karɓan kuɗi da ƙarfi, ɓarayi 'yan damfara, ba ni da zanen tatu a jikina. Ina tsefe gashi da kyau da tsafta. Ba zan taɓa saka kaya kamar wancan a gidan Allah ba. Oh, wayyo ni. Ina nufi akwai lokaci a rayuwata inda a gaskiya ban san cewa Allah zai iya shafe wani wanda yana saka wandon jeans ba. Ina nufin ban sani ba. Ina nufin ba za ka taɓa same ni a nan ina sanye da wando na jeans ba. Na ɗauki Allah yana shafe tufafi na yaɗin lilo ne kawai. Sai da na je wani wuri kuma shafewar tana da ƙauri, za ka iya ma ka feɗe shi da wuƙa. Kuma kowa da ke kan dakalin suna nan kamar ba su daɗe da farkawa daga barci ba, sai tunani to, ina zaton Allah bai damu sosai ba. Zuciyarmu ne abin damuwan. Kuma har yanzu ina tsammani cewa za mu iya yin ƙoƙarinmu ga Allah. Kuma ina magana ma ɗana wanda ka gane yana nan garau fiye da ni saboda yana da shekaru 35 ƙasa da ni. Kuma sai na ce, to ka gane, ka yi iya ƙoƙarinka ka saka kaya da kyau ma Allah. Ya ce wannan shine iya ƙoƙarina. Kuma ka gane, me muke tsammanin Musa ya kama da sa'an da ya hau tsaunin domin ya karɓi dokoki guda 10n? Don haka ban sani ba. Yohana mai baftisma da alaman ya yi wani iri, ina nufin ya sanya fatar raƙumi kuma ya ci fara da zuma daga cikin itatuwa, yana yawo yana ihu ma mutane, "Ku tuba!" Na yi shakan cewa za mu iya karɓa da kyau daga gare shi. Ina nufi sai da na dubi abubuwa kamar wannan, in ba haka ba, ba zan gane ba, yana kamar. Ka gane, ba na so kawai in dubi wannan kuma ban gane wani abu daga cikinsa ba. O, na gode da ba kamar kowa nake ba. Na yi azumi sau biyu a sati. Ina ba da zakka ko daga cikin kuɗina na biki. Ina nufin na tuna wannan. Ina tafiya gaba da baya da Allah akan ko in fidda zakka daga cikin kuɗin bikin ranar haifuwata ko kada in yi. Dukan abin ya zama ba sai na yi wani abu ba.
Amma mai karɓan harajin, mai zunubi dai, da yake tsaye daga nesa ba ya yarda ya tada ko idanunsa sama ba, amma sai yana ta bugi ƙirjinsa ya ce, "Ya Allah, ka yi mani, ka yi mani alheri, ka yi mani jinƙai, musamman ni mai zunubi kuma mai mugunta." Ina ce maku wannan mutum ya tafi gidansa ɓaratacce ne, an gafarta masa kuma an daidaita shi da Allah. Bisa ga wancan mutumin, gama dukan wanda ya ɗaukaka kansa za shi kaskanta, amma wanda ya kaskantar da kansa za shi ɗaukaka. Son kai. Lokaci ne na na'ura. Yanzu kawai don gamsuwa ta, nawa daga cikinku ba ku taɓa gani na yi abin na na'ura ba? To, a gaskiya babu wani abu da yawa gare shi, amma ta wani hanya ya zama sananne ga duniya. Ina nufin sai mun yi shi a cikin harshen Indiyanci sa'an da muke can, ka gane. Ina da wani ɗan ƙaramin yaro a Afirka da ke zaune cikin jeji.
Ni kuma fa, ni kuma fa.
To ga abin, ka gane, zan farka da safe. Kafin in tashi daga kan gado in kwanta akan gado ina tunani a kaina. Ta ya zan sa Dave kada ya je ya kalli wasan ball ɗin nan yau kuma?
Ya yi abin nan da nake so domin a samu canji.
‘Ya'yana suna ta yin wasa kawai suna ɓata ko'ina kuma ni ce nake ta yin dukan aikin a nan. Ni kuma fa, ni kuma fa. Sai Allah ya fara yi mani magana, kina tuna mani da wani ɗan ƙaramin na'ura mai aiki kamar mutum kamar dai shaiɗan. Yana haɗuwa da ke kowane safe. Kuma kowane ɗaya daga cikin waɗannan tunani na son kai da yake sakawa a cikin zuciyarki yana kamar shi ne yake waiwaina ki. Yana shirya ki domin ranar. To idan dai zai yi abin da nake so kawai, idan yaran za su yi mani ladabi da kyau kuma idan ba sai na yi dukan ayyukan nan ba. Sai ya ce to in kika saka kafanki akan fulo to kamar dai haka ne kike kama mani sauran ranan.
Ni kuma fa, ni kuma fa, ni kuma fa, ni kuma fa, bif bif, ni kuma fa, ni kuma fa.
Ka san kawai domin farin cikinmu, kuma domin faranta wa Allah rai, kuma domin a ƙara samun ƙarfi a cikin addu'a. Maimakon mu kasance da kanmu a cikin tunaninmu dukan lokaci, kuma ba zan ma faɗa cewa ka yi ƙoƙari sosai kada ka yi tunani game da kanka ba, babu. Abin da zan gaya maka shine kawai. Ka canza duka waɗancan tunani na son kai da sai ni ɗin nan da addu'a da duk ga me zan yi ma wani daban yau in sa rayuwarsu ya ƙara inganta. Kuma ka yi shi akan manufa. Markus Sura 8 aya 34 ya kirawo taron tare da almajiransa zuwa wurinsa ya ce masu idan kowane mutum yana da nufi shi bi ni, sai shi musun kansa shi ƙyale shi manta shi ƙi shi daina ganin kansa da ribarsa, shi ɗauki giciyansa shi biyo ni. Yanzu wancan baya nufin kada ka kula da kanka kuma kada ka taɓa yi ma kanka wani abu ba. Yana dai magana ne kawai akan kada ka yi rayuwa ta son kai da sai ni, ni kuma fa. Amen. Ka gane na yi mamaki sosai sa'an da na yi nazarin addu'ar manzo Bulus ƙwarai. Saboda jerin abubuwan da nake addu'a ta akai abin tausayi ne ƙwarai, sai wani rana zan je in dubi yadda Yesu ya yi addu'a da yadda manzo Bulus ya yi addu'a. Kuma ka san a cikin kowane littafin nan Afisawa, Kolosiyawa da Filibiyawa, Bulus yana da addu'o'i daban-daban da ya yi wa ikkilisiya. Afisawa Sura 1 aya 17 zuwa 19 ya yi addu'a cewa mutane su kai ga sanin Allah da zurfi da kusanci sosai, kuma su san suwa suke a cikin shi da kuma begen kiransu, kuma za su san ikon da ke tanade gare su a matsayin masu ba da gaskiya. Afisawa Sura 3 aya 16 zuwa 21 ya yi addu'a cewa mutane su ƙarfafa da dukan ƙarfi da iko cikin mutum na can ciki ta wurin Ruhu mai tsarki da ke cika cikin su mai zurfi da halin su. Ku yi mani addu'an kasance da hali mai cike da Ruhu mai tsarki, zan so wancan.
Sai kuma ya shiga cikin waɗannan addu'o'in, kuma ina so ku saurari wannan saboda wannan zai iya zama mai canza rayuwa ga wasunku. Sai kuma ya shiga cikin waɗannan addu'o'in kuma na ayoyi 3 ya duƙufa ga mutane lalle su san yawan yadda Allah yana ƙaunansu. Ina addu'a su san tsawo da zurfi da rata da faɗin ƙaunan da kake da shi masu, kuma su mori wannan ƙaunan da kansu ma kansu. Don haka na son faɗa maku wani abin da na ba da gaskiya Allah ya koya mani. Farkon fari ina yin wani addu'a ma mutane, ina yawan yin wani addu'a ma abokan tarayyanmu. Kuma ina tsammanin wasu lokutan, bari mu yi misali da cewa kana da yaro mai shan ƙwayuka. Yanzu ina tsammani abin yi mafi kyau kurum, kuma da ya zama abin da na yi har sai da Allah ya nuna mani wannan shine ya zama ya addu'a. Allah ya cece su daga shan ƙwayuka, ko kuma su bar shan ƙwayuka. Amma ina tsammani akwai hanya mafi kyau na yin addu'a. Ina tsammani abin da za mu yi shine mu yi addu'a na abin da Manzo Bulus ya yi a nan. Ina tsammani ya kamata mu yi addu'a su san tsawo da zurfi da rata da faɗin ƙauna da kake da shi masu. Saboda gani za mu iya mu yi tunanin cewa Allah ba zai ƙaunace su ba sai sun bar shan ƙwayukan. Amma abin shine ba za su iya barin ƙwayukan ba sai su san cewa Allah yana ƙaunansu. Haba mana. Wannan ne abin da mutane suke buƙata, suna bukatan su san yadda Allah yake ƙaunansu babu iyaka, cikakke ba tare da wani sharaɗi ba. Saboda kowaye da yake shan ƙwayuka suna sa zafinsu ya dusashe ne. Mutane za su iya garwayewa da taron da bai dace ba kawai sai kuma su jarabtu da waɗancan abubuwan, ko shan giya da cin abinci da rashin cin abinci, kashe kuɗi, yin barci da yawa, yawan kallon talabijin. Ina nufi akwai hanyoyi da yawa na ɓuya daga fuskantar zahiri. Amen. Amma babu abin da ya fi kyau ga mutane su san cewa Allah yana ƙaunansu. Babu abin da ya fi kyau. Don haka kowane mutum da ka sani baya rayuwa yadda ya kamata su yi, to ka fara masu addu'a su san tsawo da zurfi da rata da faɗin ƙaunan da kake da shi masu, kuma su mori wannan ƙaunan da kansu ma kansu. Sa'an da ka san yawan yadda Allah ke ƙaunanka, baka da sha'awa ka ci gaba cikin yin zunubi. Saboda Littafi Mai Tsarki ce ƙaunan Allah yana hana mu. Bari in gaya maku wani abu, ina yi abubuwa da yawa saboda ƙaunata ga Allah, wanda ba na so in yi, wanda ba su da sauƙin yi, wanda ba na tsammani sun dace a yi. Nawa suke tare da ni game da wannan? Kun ga abin da nake magana a kai. Don haka yana da kyau mu koyi yin addu'a yadda ya dace. Yana da kyau kullum mu yi addu'a daga maganar Allah. Na ba da gaskiya yawancin dalilin da ya sa ba mu ganin cikakken amsoshi ga addu'armu shine saboda mun ƙi mu yi kason da Allah ya ba mu mu yi. Yanzu dukan abin da za ka yi shine kawai ka yi tunani akan wannan. Allah ya ce wa Ibrahim, ina so ka bar ƙasanka, ka bar gidan ubanka, ka tafi daga kowane abin da ka sani da kowane abin da ka saba da shi. Sa'annan ka tafi inda zan nuna maka, ina da wasu manyan abubuwa da nake so in yi a rayuwarka. To ka san da Ibrahim bai ɗauki wancan matakin ba, da ba za mu taɓa ji game da Ibrahim ba. Kuma don in saukar da shi ƙasa ya yi sauƙi. Ka gane wurare nawa a cikin Littafi Mai Tsarki da wani yana neman nasara sai Allah ya faɗa masu da farko wani abin da suke buƙata su yi na ɗaukan taku na bangaskiya. Ya ce ma mutumin nan mai shanyayyen hannu, ka miƙe hannunka. Yanzu yana faɗa mashi ya yi abin da ba zai yiwu ba, don haka idan ka yi tunani a kai kamar dai wannan mutum yana da zaɓuɓɓuka biyu ne, zai da iya cewa ba zan iya yin wannan ba, ko kuma ko da ma kawai ya je. A nan ne sa'an da ikon Allah ya sauko, saboda ya yarda ya yi nashi kason. Ya ce wa gurgu mutumin nan ya yi tafiya, ina nufin ka tashi. Ya ce wa makaho mutumin nan, ka yi tafiya zuwa kogin. Yana da halin gaya wa mutane su yi abin da alaman ba zai yi wa zahiri ba.
Ina tsammani a lokuta da yawa, maimakon kawai mu roƙi Allah, yanzu ina so ku saurari wannan saboda ina tunanin ƙwarai zai taimake ku. A lokuta da yawa maimakon kawai mu roƙi Allah ya cece mu daga wani abu, muna buƙatar mu roƙi Allah in akwai wani abun da muna buƙatar mu gani, mu kuma canza, wanda zai buɗe ƙofa ga warkaswan. Kuma ga misalai na ƙwarai guda uku. Bana jin daɗi ƙwarai na kwanaki da yawa. Ina addu'a da na ce Allah ya warkar da ni saboda lalle bana jin daɗi ƙwarai. Bana samun amsa. Sai a ƙarshe na roki Allah ya nuna mani menene tushen wannan matsalan. Sai a take na gan shi a cikin ruhuna wani kwalban magani na ganyaye da na saya a kantin sai da kayan abinci na kiwon lafiya domin ya sa ni in barci da kyau da dare. Kuma waɗancan ba su yarjewa da ni ba, ina zaton suna sa ni bana jin daɗi, kuma da zarar na gan shi a cikin ruhuna sai na daina shan su, sai washe gari na ji sauƙi. Mijina wani lokaci yana jin rawan jiki kuma zai ji ƙaƙarwa ƙwarai, kuma ba kamar haka yake ba, kuma a yayin da ya yi addu'a a kan, ka gane, da farkon fari, Allah ka warkar da ni, ka warkar da ni, sai ya addu'a Allah ya nuna masa idan baya yin wani abu, yana shan Coca-Cola misalin ma'aunin kwart 2 daga cikin gidan cin abinci da ake shiga wurin da mota kullum, wanda shi ne aka san shi da yawan sinadaran kafin a ciki, kuma wancan ne matsalar shi. Baya buƙatar warkaswa, yana buƙatar ya rage sha. Ku saurare ni. Penny da take zaune a nan yanzu ta kasance da ciwon kai mai tsanani a yawancin lokaci na shekaru da yawa, da yawa. Ta sha magani, ta karɓi allurai, ta sha wasu magungunan da suka sa hannunta ya daskare a take a wani lokaci, ko? Ina nufin za ta sha wahala sosai da waɗannan ciwon kai. Amma kuma ita ma za ta saka fakiti na kayan zaƙi guda huɗu ko biyar a cikin shayinta da shayinta na kofi. Ta bar duka waɗancan abubuwan kuma ba ta sake samun ciwon kan nan ba. Don haka kada ka ƙi kai naka kason, kai abokin aiki ne da Allah. Kuma Allah kullum zai nashi kason. Na wasu na yi addu'a su samu sauƙi, amma abin da lallai kana buƙata shine barci da yawa. Haba mana, kada ka rikita wannan. Nawa daga cikin ku kuna yin addu'a ku samu sauƙi kuma ku samu ƙarin ƙarfi, amma ba ku taɓa shan ruwa, kuma kuna shan shuga da yawa? Kada ku damu, lokaci na ya kusan ya ƙare. Duba ga abin. Idan kawai mun ci gaba da roƙon Allah domin al'ajibai, kuma Allah ya ci gaba da ba mu su, to kullum za mu dinga bukatan su. Amma idan mun roƙi hikima, Allah zai taimake mu mu fita daga cikin damuwa, amma kuma za mu kai ga inda kullum ba mu shiga cikin damuwa ta wurin yin abin da ba daidai ba. Haba mana, ku ba mu Allah babban yabo yau.
Wannan shirin na zuwa muku ne tare da goyon baya da taimakon abokanai da abokan tarayyan Joyce Meyer Ministries.